Da wace hujja mu kuma da muka san gafiya ta fi shugabannin nan hankali za mu ce za mu bi shugabannin nan? Wanda irin hankali mu kuma muke da shi?
Da kai magana cewa waɗancan ƙasashe rataye waɗanda suka kama da satar dukiyar ƙasa suke, kana ganin hakan ya kamata a yi a Najeriya?
To da ina muke koyi ba za a yi haka ba? In musulunci ne, ga da Allah ya ce. In kuma waɗancan ƙasashe ne muke koyar su, to kuma ga da suke. To mu kuma wannan ne za mu zama daban?
A rataye sun.
Ko ma me, ko ba a rataye su ba, ko a rataye su, ai Allah zai rataye kayansa. Banna ba za a daɗa ba, insha Allah kowa sai ya mutu, kuma kafin ya mutu sai ya tozarta, ya tagayyara, ya tsiyata, ya yi tsiya, ya rasa mulki, ya rasa dukiyar. Mu abin da ya fi damun mu cewa da sunan shugabanci suke mana na garinmu, wanda muka fi su usuli a ciki, ko aƙalla ba su kai goma su fi mu usuli ba a ciki. Illa kawai wata ƙaddara Allah ya jarrabe su da su za su zama shugabanni, kuma akan kowannen mu, har da sarakunan mu da malaman mu da 'yan kasuwan mu da ma kowane masu irin kowane irin musuli a cikin mu irina. To, abin da yake akwai, har ko da yaushe idan mutum ya samu gabaka irin ta shugabancin ƙasa ko gwamnan jiha, idan akwai abin da ya dame shi, wanda isan ya damu al'ummarsa da ike shugabanta, da ike riƙewa amana ta kare rayuka da lafiya da dukiya da mutunci da addini, to kamata yi ya kafa kwamiti wanda zai bukatun duk irin abin da yake ganin an yi ba daidai ba, a zo a daidaita abin da ba a yi daidai din ba, kuma wanda ya ɓata ɗin a yi masa hukuncin da ya dace. Musamman mu a Kano da yake jiha ce ta musulunci tsantsa, aƙalla 99.99 sau tara dukkanin musulmi ne. Kuma wanda ma ina ya hana yin shari'ar musulunci, an jefe shi, an jefi ubansa, an jefi sarkin gari saboda shi, an jefi shugaban ƙasa da mataimakinsa saboda shi, kuma aka yi shari'a kan dole. Kuma ina ganin yanzu duk tafiya na tafiya aka zo aka raunana irin wannan lamari na shari'a. Saboda haka yanzu abin da ya dace kawai a farfaɗo da shari'ar a Kano, a zo a yi abu diddigi kamar da ke ta nanatawa, a kafa kwamiti mai ƙarfin shari'a na ƙarfin mulki, a zo a bi duk irin abin da ya salwanta a Kano tsawon shekaru 20 zuwa 40 da suka wuce baya, a ga me da me ya salwanta, waye ya salwanta, me ya ribarsa. Sannan ma mu zo in mun ga an yi wannan, mu nuna wa dukkan jihohi kwatankwacin irin namu, amma masu bambanci da namu, cewa kasancewa mu a ƙasa ɗaya akwai buƙatar mu ga shugabancin ƙasar ma gaba ɗaya an masa garan bawul. Saboda abu ne abun baƙin ciki da takaici da mamaki kaga cewa wai a ƙasa irin wanda ake tuta ilimi iri daban-daban da na addinin Allah da na jami'a da ake girman kai da alfahari da shi, ake ganin komai da komai kamar ya ta'allaka ne a hannun irin waɗannan mutane. Da 'yan kasuwa na halal masu jari na miliyoyin dubbannan miliyoyi waɗanda suke daga na gado sai gadon koyon sana'ar da yin kasuwancin tsawon shekaru. A ce an zuba ido abin da yake faruwa a Najeriya ina faruwa na daga rashin tsaron rayuka da na lafiya da na dukiya da na mutunci da na addini. To abin da yake akwai, misali na ɗauko maka tiren-tiren daga jiha zuwa tarayya har zuwa duniya baki ɗaya. Ina mamaki a ce ƙasashen da suka yi wa Afirka mulkin mallaka da irin ƙasashen da ƙasashen Afirka suke ɗabbaƙa irin mulkinsu na can maimakon mulkin irin na Allah. I kasance su can da suka yi wa ƙasashenmu mulkin mallaka, su can da aka ɗauko irin yanayin mulkinsu na irin siyasarsu ake ɗabbaka a nan, su can haka suke kamar yadda muke, haka suke. Yanzu akwai wani shugaban ƙasa tsakanin Amerika da Ingila da Faransa da ma ko'ina da suka yi mulkin mallaka da kuma inda ake ɗabbaka irin siyasarsu, za a ce wani shugaba ya saci miliyoyi ya kai wata ƙasa, Ya ɓoye ko ya yi masana'antu ko ya siyi kadarori, gonaki ko kamfanoni ko gidaje. To ya kasance mu da muke cewa a'a, wa'yancan kamar da suka mana juyin suka yi mana mulkin mallaka, kamar a gunzu koya, ko kuma waɗanda aka ɗauko jam'iyya ko siyasa irin tasu da ake cewa dimokuraɗiyya. Duk in ba haka suke ba, mu wace irin dimokuraɗiyya muke, wani irin mulki muke, a ina muka koyo wannan tsarin Allah ba? To a nan nake daɗa ganin raunin malaman addini, musamman waɗanda sun san cewa a musulunci, a alƙur'anance, a hadisance, akwai buƙatar a zo a ilimantar da mutane ilimin siyasa da ilimin mulki da ilimin adalci irin na Allah. A zo a ga duk wanda zai zo ya ce zai shugabanci mutane, sai an ɗora shi an masaiti akan wannan ƙa'ida, tun da kowanne malami yana da haƙƙi daidai da kowa, in ma ba fiye da waɗansu da suke neman mulkin ba, don waɗansu ma ba ma a san usulinsu ba. Da mu musamman a nan Kano gauraye ne, ƙabilu ne iri daban-daban, waɗansu ma ba ka san asalinsu ba.
Shugabannin ma da gaurayen, Alhaji.
Warai da gaske, yanzu har tun daga shugabannin ƙasa ballanta gwamnoni, ana tantama waɗansu ma usulinsu daga inda suka fito ko iyayensu ko kuma wani irin ƙabila ne su. To duk irin wannan abubuwa ne, har gara ma wani ana cewa wai ubansa wani abu ne, uwarsa wata aba, wani abu ne daban. Ubansa inyamuri, uwarsa Bayarabiya, duk wani abu ne daban. Wani ma ba san uwar tasa ba, ba san uban nasa ba. Wani kuma wani kabila ne kawai, wata sana'a ta kawo shi Kano, kuma ya zo ya zama abin da ya zama. Duk irin wani abubuwa ne wanda muke cewa idan har mun gamsu cewa Allah ya ba mu ilimin nan ne don mu yi amfani da shi, tunda an ce amfanin ilimi aiki da shi. To ya kamata malamanmu na addini su tashi tsaye su haɗa kansu, kamar yadda suke kira abtimu bi hamlillahi jami'an wala tafarraqu. To su manta da farke-farke san da bukatunsu na duniya, su san cewa a abin da suke karanta, suke karantar da mu an muka yi imani a ciki fa, Allah ya nuna cewa shine fa mai kowa mai komai. Sai ya ga dama za ka rayu, sai ya ga dama za ka mutu, sai ya ga dama za ka yi arziki, sai ya ga dama za ka talauce, sai ya ga dama za ka samu, sai ya ga dama za ka rasa. To kuma wa kake so ka bi wani bacin Allah? In ka san da wannan, ka yi imani tsakaninka da Allah ka tsarkakakken imani. To haka malaman jami'a da suke tuta da irin wannan da cewa a'a, su sun san Turai, sun san Yahudanci, sun san Nasaranci, sun je America, sun je ina su je a ko ina a duniya, sun yi duk abin da suke na karatu, sun samu PhD, sun zama professor, sun zama koma me, in ma fuffuke suke sawa su tashi koma me. To kuma sauran guraren da suka jajje su haka suke. Saboda Allah, duk irin waɗannan abubuwa, kai ba ma waɗanda suke zurfin karatu ba, ko a cikin mutanen suke zuwa irin Ingila musamman da ta yi mana mulkin mallaka. Idan dai mutum ina ɗan ɗaukan wasu lokaci, 'yan satuttuka ko watanni, ina ɗan zazzaga irin Liverpool Street Market da irin su Trafalgar Square da Hyde Park Corner, igai da rayuwa take da yadda al'ummar duniya suke haɗuwa a gurare irin wannan, da yadda ake tafiya a cikin tsari da oda a bisa doka. Izo iga cewa me muka koya da zaman cewa waɗancan sun shugabance mu ko mun zauna a ƙarƙashin mulkinsu ko ikonsu. Duk irin wani abubuwa ne wanda yake abin takaici. Yanzu duk jirage da muka sani irin su KLM, irin su Alitalia, irin su BOAC, irin su British Caledonia da shauran makwatantan irinsu, su amsa na wanda ake zuwa Amsterdam da ina ne, duk irin waɗannan, me yasa yanzu ba sa zuwa Kano? Kuma saboda Allah, yanzu idan mutum a Kano zai sace dukiyar gwamnatin jihar Kano ije ya ɓoye a wata ƙasa, to ga mu wani ɗan wace ƙasan ne wancan da isan da shi wannan mai mulki a nan ɓarawo ne zai je ɗeba kuɗin sa zai ce zai ajiye a nan wa ijari, sai da ijarin neman sata shi ma, tunda wancan ma sata yi. Haka shugabannin ƙasar nan yanzu, me hukuncin da za a zo a ce misali yanzu ga Aliko Dangote ya yi refinery, matatan mai a nan, an hana shi sakat, an ce sai dai ya zama shi ma ya tsangwama wa mutane kamar yadda gwamnati ke so ake tsangwama mutanen nan. Tun da me jawo ma aka ce an janye tallafin mai, da izinin wa, da tuntuɓar wa?
Mu da gaya mana aka ce za a zo a janye tallafin bawa zai zaɓi wannan kowanne irin mai mulki ne, ko Fir'auna ne, ko shaiɗan ne. To, ya kasance aka zo yanzu an waye gari ina so yi wata matatan man a wata ƙasa.
Haka.
Sannan not only that, shi kan shugaban ƙasar Bola Ahmad Tinubu ana zargi ina da matatan mai a wata ƙasa, Malta ko wani abu mai kama da haka. To kuma sannan Allah kaɗai ya san irin abubuwan da yake akwai. Da wani dalili za a zo a ce kana shugabancin ƙasa a nan ka dinga ba da kwangila ta tiriliyoyi ba tare da umarnin ko izinin kowa ko yardar kowa ba? Da wani dalili za a zo ka ce ka rungumi shagor shagor ka ce shi ne komai naka, duk sauran mutane ko oho? To kaga in kana da wannan tunani akan kanka kadan kana ganin kayi karfa karfa akan mutanenka, to su kuma mutanen suke can ƙasashen da shi shagor shagor a Lebanon, wani ɗan Lebanon ne zai zo yi maka irin wannan anan? Wani irin ɗan Ingila ne ko ɗan Faransa ko ɗan Isra'ila zai zo yi maka irin wancan abin da ka yi a nan? Wani mai mulki ne a cikin irin wancan ƙasashen zai saci miliyan 1 na dala a ƙyale shi ba a kashe shi ba? Balna a irin su Rasha ko a irin su China da makwatanta irin su. Saboda haka magana ce da cewa idan mutane, musamman malaman addini, tsantsar masu imani da Allah da ran tashin kiyama da hisabi da sanin abin da yake akwai ya kunsu daga mulki na kare rayuka da lafiya da dukiya da mutunci da addini, da malaman jami'a wani suka gogu da sanin me abin duniya kuma za su iya cakuduwa sun kasance al'umma ɗaya ko ƙasa ɗaya, a yi tunanin ya za a yi a auna, a cakuɗa tunani, a bambance, a zo a samu matsaya, a zo a ga da wani dalili da duk ilimin nan nasu na addinin da na jami'a da na koma me na kasuwanci da duk irin zirga-zirgar da ake aje nan kullum, kowane sati, kowane wata, ko a shekara sau biyu ko sau uku ko sau nawa, a ta zuwa ƙasashe ana siyo kaya ana mene, don me mu za mu yi a nan ba?
Mai da kai
Idan za a zo a ce gafiya ta fi shugabannin mu hankali, da wace hujja mu kuma da muka san gafiya ta fi shugabannin nan hankali za mu ce za mu bi shugabannin nan? Wanda irin hankali mu kuma muke da shi?
Da kai magana cewa waɗancan ƙasashe rataye waɗanda suka kama da satar dukiyar ƙasa suke. Kana ganin hakan ya kamata a yi a Najeriya, la'akari da ko a baya bayan nan an yanke wa tsohon ministan lantarki shekaru 75? Irin wannan kamata ya su ma a rataye su ko harbe su ke?
To da ina muke koyi ba za a yi haka ba? Me ya amfanin koyi da ina? In musulunci ne ga da Allah ya ce, in kuma wa'ancan ƙasashe ne muke koyar su, to kuma ga da suke, to mu kuma wannan ne za mu zama daban.
A rataye sun.
Ko ma me rataye waye su ɗin banza, waye da ba za a rataye su ba? Ko ba a rataye su ba ko a rataye su, ai Allah zai rataye kayansa, zai raba su da rayukansu, ko a daɗe ko ba jima, banna ba za a daɗa ba, insha Allah kowa sai ya mutu, kuma kafin ya mutu sai ya tozarta, ya tagayyara, ya tsiyata, ya yi tsiya, ya rasa mulki, ya rasa dukiyar, ya tozarta. Kowa da yake tasowa, hatta masu sha'awar za su gane ashe akan kuskure suke sha'awarsa, tun daga makomarsa su ma in su yi ga abin za su koma a kai.